Harbe-harbe daga mazauna ƙauyuka ga jiragen ƙasa tsakanin Abuja zuwa Kaduna abin damuwa ne, in ji Hukumar Kula da Gudanarwar Jiragen Ƙasa ta Najeriya. Hukumar ta NRC ta ce abin akwai kulle kai, ganin yadda abin ke yawaita, wanda ke zuwa bayan wani sabon hari da aka kai kan jirgin ƙasa ba da jimawa ba. Rahotanni sun ce wasu da ake zargin mazauna ƙauyukan Gidan Busa da Sarki Gora ne suka yi wa jirgin ƙasa ruwan duwar watsu yayin da yake wucewa, lamarin da ya sanadiyar lalacewar gilashin gaban jirgin. Hukumar ta bayyana lamarin matsayin abin tashin hankali, duba da cewa irin hakan ya faru sau da dama a cikin makonni 2 da suka gabata a yankunan da kuma ƙaramar hukumar Chikun da ke Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa fiye da hare-hare shida kenan aka samu a wannan hanya cikin wannan ɗan lokaci, wanda hakan ke barazana ga lafiyar fasinjoji, ma'aikata da kuma kayan gwamnati. Duk da haka, hukumar ta ce ana ci gaba da gudanar da zirga-zirgar jirgin tare da tsaurara matakan tsaro. Ma'aikata kuma na sa ido sosai domin tabbatar da fasinjoji sun isa lafiya. Hukumar ta NRC ta kuma buƙaci al'ummomin da ke kusa da layin dogon su taimaka wajen kare kayayyakin gwamnati ta hanyar bayyana masu laifi, tare da gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki ba, hakan na iya kawo babban tsaiko ga ayyukan jirgin ƙasan. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.